Allahu a'lam.
Wannan kuma ya ce yana da mata guda biyu kuma yana yawaita tafiye-tafiye. Amma idan ya dawo kowane lokaci sai amarya ta sa rigima cewa a gurinta zai sauka.
Allahu akbar, shauƙi ne.
Tunda matan nashi guda biyu, wai ya kamata ya yi, ko dole ko a gurin amarya zai ta sauka duk lokacin da ya dawo?
In uwar gida ta yafe. Amma shauƙi ne.
Na'am.
Kuma ita ce ƙarama ta rikirkice ita sai a gunta za a sauka.
Na'am.
Sai a zaunar da ita a ganar da ita in bata san karatun ba to ba haka ake yi ba.
Na'am.
Kada ya zama ango bebe. Je ta sauka wajen mace ɗaya sai an je an taso shi an mai da shi can. A'a, sai a gaya mata ba haka ake ba. Ko da ya tashi ya tafiya ya bar ɗakinta ko ya tafiya ba ɗakinta ba, idan ya dawo wacce kwananta naubarta ya dawo tana wannan matanmu suke cewa girkinta, wacce ya samu tana kan aiki girkinta ne, ma'ana sai ya sauka a wajenta. Ba kullum in ya dawo ba ita ce wajenta zai sauka ba, a haka. In dai dawowa ta gewayo ya zo ya same ta tana cikin hidimar aiki rannan, to kaga zai sauka gurinta, ya dace da haka. Yawwa, idan ko wani dawo ya zo ya dawo ya samu ba ita ce da girki, uwar gida ce, sai ya sauka a wajen uwar gida, a yi adalci. Wannan shine abin da ya fi kamata. Amma uzurin da za mu yi wa wannan amarya mai himma, gaskiya tana da shauƙin mai gidan, ɗaya kenan. Sannan kuma ba ta sani ba a nuna a nosar da ita. Idan ko ta sani shauƙin ne kawai ya kwashe ta, to abu na biyunta rashin adalci ne.
Na'am.
Allah ka ba mu dacewa.
Wato ba zai biye mata ba dai.
Ba zai biye mata ba.
Na'am.